Bismillahirrahmanirrahim. Littafin Jidda kenan wanda Maman Mama ta rubuta shi. Idan yau ka fara cin karo da wannan page, shafi namu, muna roƙonka da ka yi subscribing, ka yi liking, ka yi kuma commenting. Mun gode. Labarin Jidda ba ƙirƙirarren labari ba ne ba, labari ne na yadda rayuwar Jidda ta kasance a gaske, wanda ta bama marubuciyar dama ta rubuta. Ta miƙe tsaye tana mayar da glasses ɗinta. Na ɗago ido da sauri ina kallonta. Zuciyata tana bugawa da ƙarfi a ƙirjina. Idanuwana kamar za su faɗo a gabanta. Ta kiɗa kai tana kallona. "Yes, my dear sweet cousin. I gave him myself." Na toshe kunnena da hannayena ina girgiza kaina. "Not another word. Bana son ji. Bana son ji." Sai ta yi murmushi ta ce, "Da a ce abin da na faɗa miki zai yi destroying Faruk ne shi kaɗai, da tabbas loudspeaker zan sa in sanar da kowa. Amma zai fi destroying ɗina fiye da shi. Wannan yasa ba zan gaya wa kowa ba sai ke ɗaya da ya zaɓa a kaina. Don ki san irin mijin da za ki aura. At least na rama in my own small way." Sai ta kama hanyar za ta fita. "Na san baki yarda ba, amma wata rana za ki yarda. Za ki fahimci cewa auren Faruk is not a blessing to you, but a curse." Sannan ta buɗe ƙofa ta fita. Na sauke hannayena daga kunnena duk da cewa ba su yi amfanin komai ba, da na ji duk abin da ta faɗa. Na fara girgiza kaina. "She's lying," na faɗa a fili. "Ƙarya take yi." Na maimaita ina jin kamar ana gasa masara a ƙirjina. Tana so ta ɓata min rai ne kawai. Tana so ta ɓata mana aurenmu ne kawai. Saboda bai aure ta ba shi yasa take son ta hana shi aure na nima. Na ci gaba da sumbatuna ni kaɗai. But what if she's saying the truth? Wani ɓangare na ƙwaƙwalwata ya tambayi zuciyata. What if da gaske Umar ya yi abin da ta ce ya yi ɗin? Me ya kamata in yi a wannan stage ɗin? Me ya kamata in yi? In ce na fasa aurensa? Can I even do that? Idan ma kuma na iya, ya Abba da Ummanmu za su yarda? Idan ke ce a matsayina, ya za ki? Tana fita Farhan ta shigo. Kallo ɗaya ta yi min ta taho inda nake da sauri tana dafa kafaɗata. "Me ta ce miki? Ni ban ga shigowarta ba wallahi, sai fitar ta na gani. Wani abin ta gaya miki?" Na yi saurin girgiza kaina duk da na san kamanni na ma sun tabbatar da ƙarya nake yi. "Ita ma yaya Jamilar me ta gaya miki? Wannan kuma ya saka zuciyarki har ta ci gaba da yin waswasi." Farhan ta zauna a kusa da ni tana faɗa tana dafa ni. "Me ta ce miki, Jidda? Menene zai ɓata miki rai haka a wannan lokacin?" Na ɗan yi gyaran murya don magana ta fito daga maƙogwarona da nake jin sa a toshe. "Babu abin da ta ce min. Kawai dai maganganu ne irin nata akan wai ta Umar ya yaudare ta and other stuffs." Farhan ta yi tsaki. "Na sani dama, na san sai ta tayar da maganar a bikin nan. Wallahi kuma ga shi gobe a gidansu za a yi kamu, yadda za su yi ta faɗin maganganu ita da 'yan uwanta. Ni wallahi da an canza venue ɗin gobe ma." Sai ta miƙe ta yi hanyar fita. "Bara in je in gaya wa Anty Afiya." Kamar zan hana ta kuma sai na bar ta don ina so in samu quietness ɗin da zan yi magana da zuciyata. Zuciyar da na ji tana tsatsagewa gunduwa gunduwa. Na saka yatsuna kuma na toshe kunnuwana da har yanzu suke amsa amon maganarta. I give myself to him. Na runtse idona tare da girgiza kai. "Ƙaryar banza," na faɗa a fili. "Ƙaryar wofi," na maimaita. "Muguwar ƙatuwar ƙarya," na faɗa da ɗan ƙarfi tare da yin jifa da filon da yake kusa da ni. A daidai lokacin da Aunt Afiya ta buɗe ƙofa suka shigo tare da Farhan. "Shashancin me kike yi haka, Jidda?" ta faɗa tana kallo na. Na sunkuyar da kaina ina jin numfashina yana fita da sauri. "Babu komai, Aunty." Ta rufe ƙofar. "Babu komai kike jifa da filo? Babu komai?" Na sake faɗa ina jin hawaye yana tahowa a idona. Sai ta ƙaraso ta zauna a gefe na, Farhan ma ta zauna a ɗaya side ɗin. Haka suka yi ta tambaya amma na ƙi gaya masu komai. It would have created a scandal idan na faɗa. Ko da kuwa an yi finding out cewa ƙarya ne, ko kuma wasu ma ba za su yarda cewa ƙaryan ba ne ma. Haka ranar na ƙara sauri a ɗaki. Duk wanda ya ganni da safe sannan ya ganni bayan zuwa lokacin da yaya Jamila ta zo, tabbas zai fahimci canjin yanayi a tare da ni. Waɗanda suka san abin da yake tsakaninmu sun yi guessing ita ce sillar canjin mood ɗina. Waɗanda kuma ba su sani ba sai suke tsokana ta da cewa ko har na fara tunanin rabuwa da gida ne.
Tun bayan tafiyar Jamila Umar yake ta kira na a waya. Ina jin wayar kuma na san ni yake kira, amma ko kallonta ban yi ba, balantana in ɗauka. Kawai bana jin zan iya yi masa magana yanzu, duk da cewa kaso 90 na zuciyata yana gaya min cewa ƙarya ta yi masa don ta rama abin da take tunani ya mata. But duk da haka sai na ji ina buƙatar break from him. Daga ƙarshe dai dole ya haƙura ya daina kira. A haka har aka watse daga taron, aka yi sallar Maghrib. Ina yin sallah na koma na kwanta akan sallayata, na rufe idona kamar mai bacci, duk da ba baccin nake yi ba. Kawai dai bana son ake yin magana ne. A haka na ji wayata ta ci gaba da ruyi, Umar yana kirana. Na miƙa hannuna na ɗauki wayar, sannan ba tare da na ko kalli sunansa ba na katse kiran, sannan na kashe wayar gabaki ɗaya. Na ji an murɗe ƙofar ɗakin an shigo. Na ɗaga kai ina kallon Farhan da ta shigo da plate ɗin abinci ta ajiye a gabana tana magana ƙasa-ƙasa. Duk da bana jin ta, amma na san mita take yi akan yadda ban ci abinci ba tun rana. Wayarta ta yi ƙara, ta ɗaga tana murmushi. "Ango, ka sha ƙanshi." Na yi saurin kallonta don na fahimci da wa take magana. "Wallahi ka ganta nan tun azahar a kwance." "Eh, ya Jamila ce ta zo. Ba mu san me ta gaya mata ba, shikenan mood ɗinta ya canza take kwance. Ta tafi tun ɗazu, tana zuwa ko 5 minutes ba ta yi ba ta tafi." "A'a, don Allah kar ka je gidansu, kaga 'yan uwa ne fa." Ya ce, "Okay, to ga ta." Ya ta miƙo min waya. "Baby na," ya faɗa da muryarsa da ta taɓa zuciyata already. "Why Jidda? Me yasa zaki bar yarinyar can ta shiga kanki haka? Me yasa zaki bar ta ta ɓata miki ɗaya daga cikin mafi girman ranaku na rayuwarki? Wallahi baby, da a ce na san Jamila za ta kasance sanadiyar zuban ɗigon hawaye daga idonki, wallahi da ko hanyar da ta bi ba zan bi ba. Balantana mu haɗu, da ko iska ba zan bari mu shaƙa a atmosphere ɗaya ba. Abin da take so kenan baby, so take ta hana mana farin ciki a cikin ranakun farin cikin mu Jidda. Kar ki bata wannan satisfaction ɗin don Allah. Kar ki hana kyakkyawan murmushin ki bayyana akan kyakkyawar fuskar ki akan abin da ni na riga na gaya miki cewa ƙarya ne." A hankali na ce, "Doctor, baka san me ta ce min ba ne ba." Ya ce, "Shh, ba na son ji. At least not now. Kin san sai yaushe nake zan ji?" Na girgiza kaina kamar yana kallo na. Sai ya ce, "Sai rana ita yau. A lokacin kamar yanzu muna zaune a falon mu, kina kan cinyata ina baki kaza a baki. A lokacin zaki bani labari, then we will laugh it all together." "Ba na son kaza, sai dai tsire." Ya yi dariya. "To zan baki tsiren kaza." Na yi dariya nima, ni tsiren tsire nake so. Ya ce, "Kin san me? Calm down and tell me wane kala kike so, kuma ki nuna min wannan kyakkyawan ƙunshin, and in yayi min akwai kyautar da na taho miki da shi." Na cire wayar daga kunnena na miƙe ina murmushi, na shiga toilet na ɗan gyara fuskata, sannan na fito na saka turare. Farhan ta saki baki tana kallo na har na gama, sannan ta ce, "Oh Allah, su soyayya manya. Tun ɗazu fa muke fama ni da anti, amma mun kasa samun abin da cikin seconds ya samu. Me ya gaya miki?" Na harare ta. "Ina ruwanki? Abin sirri ne." Aka zo aka fara shirye-shiryen bikin event ɗin da za a yi. Ba a canza venue ɗin kamun ba kamar yadda Farhan da Anti suka nema. Sai dai Anti ta hana ni tafiya gidan kamun da wuri. Sai da aka gama shirya komai a can sannan kuma kowa da kowa ya tafi. Tun kafin mu zo already 'yan uwan Umar sun zo gurin, sun yi ankonsu mai kyau kamar yadda ni ma nawa 'yan uwan suka yi nasu ankon. Ni kuwa shigar farar atamfa na yi mai adon green leaves, riga da aka yi pattern da ganyayyakin a wuyanta, sai plain zani wanda da ƙyar aka ɗaura min shi don ba iya ɗaurawa ne ba. Sannan kuma aka yi min ɗauri mai kyau da ɗan kwalin atamfar, sai kuma aka lulluɓa min zani guda da atamfar aka rufo shi har fuskata. Gwaggo Habiba ce ta fesa min turare bayan anti ta biya kuɗin kamu cikin barkwanci da raha. Sai da aka gama min barin turare sannan aka cire zanin da aka lulluɓa min, aka ci gaba da ɗaukan pictures ana cashewa. Duk 'ya'yan Gwaggo Habiba sun zo kuma duk da su aka yi komai banda Jamila, ita kaɗai ce ban gani a gurin ba, kuma na fi kyauta zaton ba ta ma gidan gabaki ɗaya. 'Ya'yan Gwaggo Habiba duma duk su ne suka ɗauki nauyin refreshment gabaki ɗaya. Da daddare aka yi kamun ango shi ma a can gidansu. Bayan an gama ya kira ni yana ta mita, duk sun bi sun yi min wanka da nono. Wata kakata ce ta yi ta zuba min nono a ka, dama haushi na take ji ban auri jikarta ba.
Na yi dariya. "Ayya my dear, sorry kaji." Ya ce, "Dariya ma kike yi ko? Don't worry, duk wannan ƙarnin a jikinki zan goge miki shi jibi in Allah ya kai mu." Friday da safe na dawo gidanmu, da zahar kuma aka ɗaura aurena da Umar Faruk. Da yake babu nisa gidanmu da masallacin da za a yi, kuma suna amfani da loudspeaker. Don haka kusan a kunne na aka yi komai. Ana shafa Fatiha gidan ya buɗe da buɗa da hargowa taya murna. At the same time kuma wayata ta fara rurin kira daga angona, amma na ki ɗauka, na saka ta a silent. Har yamma jikina a sanyaye yake har aka fara shirin tafiya dinner. Da wuri muka fara shirin saboda Abba ya ja kunne sosai akan kar a dare. A nan gida na shirya, ban je gidan kwalliya ba saboda tun kafin ranar Umar ya nuna min baya so. Wannan ya sa Farhan ta ɗan gyara min fuska ta lightly, sannan ta taya ni na shirya cikin kayan da ya ɗinka mana ni da shi. Doguwar riga yadi turquoise blue wanda ta buɗe daga ƙasa sosai shine wanda kuma daga tana jan baya. A inda ta kwanta ɗin an yi adon pink roses. Aira ta ɗaura min head sannan suka taimaka suka yafa min pink veil. Gaba ɗaya hankalina baya kan yabon da nake ta samu daga mutane. Ni hankalina yana kan angona wanda tun da ya zama nawa ban bar kaina na ji muryarsa ba. Duk kuwa da kiran da yake ta rangaɗa min. Hakanan kawai na ji kamar ina jin tsoronsa. Na san duk abin da aure yake nufi kuma I thought na shirya masa. Ban shirya masa ba. Na tashi muka yi wa Umma sallama sannan muka fita. A soro na maƙale ina leƙensa bayan an gama dinner kenan. Yana tsaye a gaban mota da na lura ta Bashir ce. Sanye da kaya shige nawa, sai dai nasa sun fi nawa haske, sai dai hular da ya saka ce ta yi duhun nawa kayan. Fuskar kamar gonan auduga. Ya sako yana faɗa yana murmushi, idonsa yana kaina. "Wow! Anya kuwa an taɓa yin kyakkyawar mace a duniya kamar ki, matata?" Na sunkuyar da kaina ƙasa na ce, "Na gode, mijina." Sai ya saka hannu and for the first time tun da muka haɗu ya kama haɓata ya ɗago fuskata yana kallon idona ya ce, "No, ni za ki kalla ba ƙasa ba. Daidai da second ɗaya bana so ki kalli wani abun idan ba ni ba." And I did look at him kamar ranar na fara ganinsa. Ban san second nawa yayi ba ya wuce ko minutes nawa yayi ba yana kallo na. "To, za mu tafi dinner ɗin ne ko kuma a nan za mu tsaya a yi ta kallon ƙuda?" Umar ya ce, "Shut up Bash, go and find something to do." Aka yi taro aka gama. Haka muka je gurin cikin fara'a da tsokanar juna. Wani irin farin ciki nake ji a zuciyata, musamman in na juya na kalli mutumin da yake zaune a kusa da ni. Mutumin da duk juyi in na kalle sa zan ga idanuwansa a cikin nawa. Na matsa ina zaro ido, shi kuma ya kuma matsowa har sai da na maƙale a jikin ƙofa ina zara ido. Ya saka hannu yana shafa side ɗin fuskan a hankali. "I feel like stealing you right now. In yi wa motar nan key kawai in tafi da ke somewhere inda babu wanda ya sani bare ya dame mu. What do you say? Mu tafi?" Na girgiza kaina da sauri. Ya matso da fuskarsa kusa da tawa har ina jin hucin numfashinsa a fuskata. Idonsa cikin nawa. Ya yi saurin rufe nawa idon don sam bana son abin da nake gani a nasa idon. Zuciyata tana ƙoƙarin ɓalla ƙirjina saboda bugawar da take yi. "Why?" Ya faɗa can ƙasa. "Me yasa ba kya son in sace ki mu gudu?" Na haɗiye yawu sannan na ce, "Saboda bai dace ba." Ya ce, "Dama a tsakanin mata da miji akwai abin da bai dace ba?" Na ce, "Ba tsakanin ni da kai ba, tsakaninmu da mutane." Ya ce, "Ni ina ruwana da mutane?" Na buɗe idona da sauri bayan ya zo zai tafi. Ya tuntsire da dariya, na harare shi ina ƙoƙarin buɗe motar in fita. Ya riƙo hannuna. "Sorry baby, kawai zan je ne ko zuciyarki ta fi tawa bugawa." Na ƙara masa wata hararar tare da murguɗa baki. "Only in your dreams." Na faɗa sannan na buɗe ƙofa na fita. Kar Allah ya kawo abin da zai ƙara min tsawon gobe. I know this 24 hours will be like 24 years to me. Amma addu'arsa ba ta karɓu ba don ana tsakiyar dinner ɗin na ji alamar period ɗina ta zo. Bayan an tashi kuwa ina zuwa gida na tabbatar da zuwan nata. Na ji daɗi sosai don har da 'yar ƙaramar rawa na yi a toilet. Duk da dai na san kwana 5 ne kaɗai za ta yi ta tafi, amma at least na san zan ɗan huta in huce gajiyar biki a kwanakin. Sai dai kuma ban san yadda Umar zai ɗauki abin ba. Na yi murmushi ina lissafa yadda reaction ɗinsa zai yi idan Na gaya masa cewa ba ni da tsarki. Rayukan mutane kaɗai ne suka yi bacci a gidan, don kuwa da duk da cewa kuwa an ɗebo gajiyar dinner. Amma haka kawai sai aka buɗe chapter akan rayuwar aure da ire-iren ƙalubalen da yake ciki. Ana yi ana jefo min nasiha a ciki tare da dabarun zaman aure. Wannan a gare ni shine ya zama to ƙarshen faɗan da ake wa amare. Kuma babban abin da na ɗauka a cikin faɗan shine haƙuri, wanda aka nuna min cewa shine jigon komai. Gidan Umar yana Rijiyar Zaki. Flat ne madaidaici, daidai ƙaramin family. Falo ne madaidaici, a cikinsa akwai ƙofofi guda uku. Ɗaya za ta shiga da kai guest room mai haɗe da guest toilet. Ɗayan kuma za ta shiga da ke kitchen. A cikin kitchen ɗin akwai store. Komai na gidan daidai ne zan ce, don Umar ya yi iyakacin ƙoƙarinsa gurin tabbatarwa ya yi komai daidai na zamani. Sannan ni ma iyayena ba a bar su a baya ba. Sun yi ƙoƙarin gurin zuba man kayan da suka dace da gidan. Komai ya ji sai son barka. A falo su anti suka ijiye ni a kan kujera, suka zauna suna ta hirar da barkwanci da 'yan gidan su Umar, waɗanda suka zagaye ni suna ta tsokana ta da neman lallai sai sun buɗe min fuskata. Ni kuma na ƙanƙame mayafina na kuma takure a jikin anti. Ina ƙarasa sauran kukan da ban gama ba. Tsoro na Allah, tsoro na su anti su ce za su tafi. Ai kuwa ba su wani jima sosai ba suka fara shirin tafiya. Haka su ma 'yan uwan Umar, banda su Mufida da suke a matsayin ƙawaye, nan da nan aka buɗe wani sabon babi ni da ƙawayena. Farhan ce ta ce, "Munafuka. Anti ganin ku ne fa ya saka take wannan abin. Bara ku gani, yana zuwa za ku ganta tana ta zabga masa murmushi. Idan da za ku ce ta zo ku tafi tare da ita, cewa za ta yi ba za ta je ba." Mufida ta ce, "Wallahi ko kukan munafurci ne, kuma wallahi in ya zo na ga haƙorinki a waje sai na miki hoto na nuna wa kowa ya gani." Ya Hudalla ta ce, "Kar ku takura mata, wa ya ƙi auren soyayya? Auren soyayya ai daɗi ne da shi. Kana son mijinka, shi ma yana son ka, me ya fi wannan daɗi?" Maryam ta ce, "Balantana mijin irin yaya doctor. Gaskiya Jidda tana daga cikin mata masu sa'a a duniya. Ta sami miji ga kyau, ga tarbiyya, ga ilimi, uwa uba kuma gashi yana bala'in santa." Bayan sun tafi ne na ɗan buɗe fuskata da kumburarren idanuwana. Farhan ta matsa min wa lallai sai na sake wanka. Ni kuma na ƙi yi, tunda da za mu taho bayan Maghrib na yi wanka. A nan falo muka zauna jiran su angwayen su zo. Su Mufida su uku, Farhan, Aira, Maryam, sai ƙawayena na School of Nursing su uku. Angwaye ba su zo ba sai 9:30 kamar yadda muka yi tsammani. Classy abokansa bisa jagorancin Bashir su suka rako shi. Can daga waje muka jiyo hayaniyarsu, daga dukkan alamu tsokanar su suke yi. Muka yi sauri muka shirya, Farhan har da rufe fuska na tana kuma yi ma sauran ƙawaye cewa sai an karɓi kuɗin siyan baki. Sai dai suna shigowa Umar bai bi ta kan kowa ba, ya daso inda nake gadan-gadan. Ina jin ƙawayena suna retaliating, Mufida har da zuwa gabana ta tsaya tana riƙe ƙugu. Yana zuwa ya saka hannu ɗaya ya ture ta gefe, sannan ya saka hannun ya kama nawa hannayen ya miƙar da ni tsaye. Sannan ba tare da ya jira komai ba ya jawo ni zuwa ƙirjinsa ya rungume. Ina jin sa ya sauke sassanyen ajiyar zuciya yana ƙara matse ni a ƙirjinsa. Sannan a hankali ya ce, "Welcome home, baby." Na ji murmushin da Farhan take cewa zan yi ya zo fuskata. Sannan a hankali na yi raising hannayen da suke side ɗina na haɗe su a bayansa tare da cewa, "Thank you, dearest." Sannan na lumshe idona ina shaƙar da daɗin ƙamshinsa. Ihu da sowar 'yan mata da samari ne ya saka ni buɗe idona, sai kuma na sake shi ina ƙoƙarin ture shi cikin jin kunyarsu. Ina jin Farhan tana cewa, "Munafuka, na ɗauki hotonki ai sai na nuna ma anti da Umma." Na juya side ɗinta ina yi mata alamar roƙo. Umar ya sake ni shi ma, sannan ya riƙe hannuna muka juya muna kallon su. Kusan kowa da waya a hannunsa yana ɗaukar mu hoto. A raina mace na shiga uku. Za a ga hotona a rungume a jikin namiji. Sai wata zuciyar ta tuna min cewa Namijin ai mijina ne kuma Umar ɗina ne, and I felt I don't care the whole world.